السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dr. Hashimu Dungurawa, mai girma, masu girma 'yan majalisun tarayya da na jiha, masu girma SA, SSA, special advisors, shugabanninmu na 'yan kasuwa da 'yan kasuwa da suke a wannan guri, shugabanni na ƙungiyoyi na rukunonin Kwankwasiyya daban-daban, rundunar sha'irai mawaƙa na wannan tafiya mai albarka, da runduna ta 'yan Kannywood, 'yan Kwankwasiyya, masoya matasa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan dare, daren ranar Asabar, dare ne mai albarka. Yau kwana 8 da hukunci da aka yi ranar 12 ga watan 1 na wannan shekara mai albarka. Wannan lokaci lokaci ne da ba za mu manta da shi ba. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan wanda suka haɗu aka yi wannan zama na nishaɗi, na hoho juna, na barkanmu da arziki, na gode wa Allah bisa irin baiwa da ya yi mana ta samun nasara a Kotun Ƙolin Tarayyar Najeriya. Mun gode Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma mun gode muku da irin ɗawainiya da aka taho ana ta yi tsawon lokaci. Tun zaɓe, tun kafin zaɓe, tun kamfen, aka zo zaɓe, aka yi zaɓe, muka ci zaɓe, aka ba mu zaɓe, aka rantsar da mu a matsayin gwamna da mataimakin gwamna da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya. Amma wasu da suke ganin Allah bai iya ba, da suke ganin dan me Allah zai yi haka, da suke ganin ba wanda ya isa yi abin da ba shi suke so ba, me ya gadara, me ya tunƙahonsu? Na farko dai gagarumin jahilci. Na biyu, wai suke da sama. Saman sai ka ce wacce? Wanda ya rungumi Allah, wanda ya miƙa wa Allah wuya, kana gaya masa wai kana da sama wacce? Wannan shi yasa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba shakka ya so ya zo wannan walima da aka shirya a wannan yammaci, ya so ya zo da kansa mu taho tare, domin wannan taro ne na 'yan uwa, taron masoya, kuma dama ce da ba ko da yaushe ake samunta ba. In mutum ya kalli girman wannan zaure da yadda aka cika shi da kujeru da tebura, aka kawo kayan abinci na alfarma don girmama wannan rana, don girmama wannan baiwa da Allah ya mana. Mai girma gwamna ya ce a yi muku godiya, a yi muku jinjina ta kanku, kuma muna godewa dukkan masoya da ba su samu damar zuwa nan ba, wanda zuciyarsu kila tana tare da mu a wannan guri. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Ko mai girma gwamna ya ce a gaya muku, Alkawarinsa yana nan, babu gudu babu ja da baya. Za a yi wa al'ummar Kano aiki, za mu haɗa hannu da ku mu tafi tanku domin a samar da abubuwan da za su inganta rayuwa a wannan jiha tamu mai albarka. A 'yan kwanakin da suka gabata ana cikin wannan ha maza ha mata, ana cikin wannan mata bubu, ana cikin wannan zulumi na zalunci. Amma a haka gwamnati ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ta tsaya ba, ba ta gaza ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ba ta gaza wa wanda suka zaɓe ta suka kyautata mata zato ba. An ci gaba da ayyuka a asibitocinmu, babban misali asibitin Hasiya Bayero. An ci gaba da ayyuka na tallafar rayuwar matasa. Daga cikin mahimman misali shine yara 1,001 da aka tura ƙasashen duniya su tafi su ƙaro karatu. An ci gaba da jibantar rayuwa ta marasa ƙarfi. Daga cikin misalai, auren zaurawa, auren gata, auren jin ƙai na mutum 3,600 da aka yi a wannan jiha cikin wannan 'yan kwanaki. Daga cikin ayyuka na jin ƙai, na tallafin mara ƙarfi, na inganta tattalin arzikinmu, gwamnatin jihar Kano ta ware maɗuɗan kuɗaɗe naira miliyan 6,000 ta biya 'yan fansho kuɗin gratuitinsu. An biya kuɗin nan don jin kai gare su, don ba su haƙƙinsu, don cicciɓa da tallafa harkokin tattalin arzikin wannan jiha tamu mai albarka. An ci gaba da rabo na kayan tallafin rayuwa saboda tsanani da tsadar rayuwa. Waɗannan abubuwa duka misalai ne na irin alƙibla da ina gwamnatin jihar Kano ta sa gaba. Wannan gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta jajirce a maganar ba da ruwan sha. Ruwa ya dawo a unguwannin birnin Kano da kewaye, inda shekara 8, wani gurin ma fiye da haka, ruwan babu ruwan sha, ba ruwan famfo. Sannan hankali birni da ƙauye, lungu da saƙo na wannan jiha ta mai albarka, za a farfado da harkokin ruwan sha mai tsafta na famfo a ko'ina insha Allah ta'ala. Wannan ƙungiyoyi da suke tallafawa wani tafiya ta Kwankwasiya, tafiya ta runduna, dama rundunonin guda biyu ne, Jundullahi ce da Jundu Shaidan. Jundu Shaidan kowa ya santa, ya san ƙarƙashin suwa take tafiya. Jundullahi kuma masu yi don Allah, masu yi lillahi billahi, su ne 'yan Kwankwasiya. Don haka zaɓi ƙarar a fili yake. Tunda muka shigo ba wani albishir sai na alkhairi. Tunda muka shigo ba mu da abin da muke yaƙa. Mun zare kowane irin makami, mu yaƙi ƙwaya, mu yaƙi satar waya, mu yaƙi kashe-kashe na babu gaira babu dalili, mu yaƙi sace-sacen 'ya'yanmu a lungu da saƙo na garuruwanmu, mu yaƙi sace-sacen kayan jama'a, mu yaƙi sunkume-sunkume na dalolin al'umma babu gaira babu dalili. Tun da aka shigo akan wannan ƙadamin ake, kuma shi ake ta fafutuka a kansa. Muna ci gaba da neman goyon bayan ku, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi wa al'umma abin da zai taimaki rayuwarsu. Ƙungiyoyi na Kwankwasiya Kannywood, na tabbata suna nan ana shirye-shirye. Gwamnati tana da muradi na baku duk irin goyon bayan da ya kamata a baku don inganta wannan masana'anta taku da wannan sana'a taku, yadda za ta kai duk inda za ta kai a cikin kima da irin darajar da ya kamace ta a wakilci irin na al'ummar jihar Kano.
Muna gode muku ƙwarai da gaske da irin tsayuwar daka da aka yi. Muna gode wa rundunar sha'iranmu da irin gudunmawa da suka yi ta bayarwa tun tun har zuwa yau, kuma daga yau har ƙarshen wannan tafiya za mu ci gaba da ba su goyon baya da neman haɗin kansu don cicciɓawa da wayar da kan mutane akan irin harkoki da gwamnatin jihar Kano ta sa gaba da abin da ya kamaci Kanawa, al'ummar jihar Kano, a ɓangaren kasuwa, a ɓangaren sana'a, a ɓangaren karatu na addini da na zamani, a ɓangare na fafutuka da gwagwarmaya da muke da abokan zaman a Najeriya. Muna gode wa kowa da ya samu damar zuwa wannan guri a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma jagoran tafiya, madugu uban tafiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Muna gode muku, muna ƙara ba ku tabbacin cewa ko dare ko rana ƙofar gwamnatin jihar Kano a buɗe take don irin shawarwari da za su inganta rayuwar al'ummar. Ko dare ko rana a shirye muke mu haɗu da dukkan masoyan wannan jiha, al'ummar wannan jiha, 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin al'umma, masu jin kunyar Allah da ma'aikinsa, masu ƙaunar Allah da ma'aikinsa, masu ƙaunar al'umma. Mu haɗu, mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don cicciɓa jihar Kano sama da daga darajarta. Jama'a, ba zan gushe ba, muna ƙara godiya ga kwamitin da suka haɗu aka samar da wannan zama mai albarka. Mun ci, mun sha, mun ji daɗi, mun yi farin ciki, an yi zumunci. Kuma muna cewa da ku Allah ya ƙara zumunci, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.